Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Kowanne Gauta samfurin Ramadan. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwa da suka shafi al'amuran siyasa a wannan ƙasa tamu. Sunana Ibrahim Isaac Dan Warno, kuma zan gabatar da shirin ne tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban tare da fatan mun sha ruwa lafiya.
To dan Allah a biyo mu. To Salisu, sannu mu da shan ruwa.
Barka ka dai, Ibrahim.
Ya fama da yau?
To ga wata nan, sai dai godiya kawai.
Ka san kwana biyu nan ana koɗa rana fa.
Ana buga ta kan.
Eh, Allah ya samu nan ibada karɓaɓɓiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To ya ƙasa?
Kusan kullum labarin jiya yau.
Wallahi kullum dai labarin iri ɗaya ne.
Daga wannan sai wannan. Ana maganar matsalar tsaro sai ka ji tsitsi ga matsi tsadar rayuwa. Can sai ka ji cin hanci da rashawa wadda dama ya daɗe da yi wa ƙasar katutu.
Wallahi kuwa. A shi mun jigon ma duk matsalolin mu ma. Kuma kaga gwamnatin da ta fi wa al'umma albishir cewar za ta yaƙi cin hanci da rashawar, sai ya zama a ƙarƙashin ta kuma an zo an ga laifukan rashawar sun dame na kowane lokaci sun shanye.
Ka manta har wani kirari aka yi mata na cewa idan har ba a kar ita rashawar ba,
Rashawar za ta kashe Najeriya. Ai wannan shi shugaban ƙasar ne a lokacin sa yake faɗa da kansa. Najeriya.
To ba a kashe ta ba kuma ta sama kashe Najeriya.
To sai gashi a zamanin gwamnatin tasa da yake kirarin yaƙi da rashawar, cin hanci da rashawar ya fi samun gindin zama.
To ana dai ci gaba da bankaɗe bankaɗe.
Eh.
Wadda idan har misali wannan gwamnati mai ci a yanzu ta jagaban ta gano ko da kaso 20 ko 30 ma cikin badakalar da aka yi kuma aka dawo da su ɗan uwa, dole ne a sara mata a jinjina mata.
Kai wai kana sare wannan mai yiwuwa ce?
Ai babu abin da ba yiwuwa ɗan uwa.
Ka gano alamun, ka san fa an ce ba girin girin ba.
Bar ganin
Wato ni abin da nake so ka gane shine tun daga fa kamun ludayin ita wannan gwamnatin da waɗanda take ɗaukowa ta naɗa a mukamai a gurabe daban-daban. Ka taɓa jin ta tsaya ta yi taza da tsifa kan cewar wane fa yana da tabo na rashawa, ba za mu dasa shi a guri kaza ba? Ka taɓa jin an yi wannan?
To ai ta dasa idan ba a ga wannan ba, ta dasa kuma an gano da taban ta tsige.
To amma tsigewar ka manta ta bayan fage ana magana irin su Betta Edu kake magana. Amma ana maganar ƴar lelen shugaban ƙasa ta zama duk kusan duk tafiye-tafiye da zai yi ma yanzu a cikin ƴan rakiya ta ake saka ta. Ba cinya ba kafar ba.
Ba cinya ba ƙarfa ba yake nan ji Malam Bahaushe
To shine ai. A gurguje, tunda duk abin da ya shafi mulkin jama'a, Salisu, da wakilcinsu.
da wakilcinsu kuma.
Mu kalli tsakanin masu mulkin nan da talakawa ta fuskar abin da ya shafi tasarrafi da dukiyoyinsu.
Idan kai maganar tasrifi da dukiyoyinsu kusan abu ne mai faɗi ɗan uwa. Tunda duk inda za a je a dawo a cikin wannan kogi ko a cikin wannan ruwa ake ninƙaya na dukiyar al'umma.
Haka.
Kama daga waɗanda aka zaɓa zuwa ga waɗanda su zaɓaɓɓun suka naɗa, zuwa ga waɗanda aka zaɓa a matsayin wakilai, zuwa ga raguwar ɓangarori na gudanar da rayuwarsu na yau da kullum.
To kwatankwaci misali mu ɗauki kasafin kuɗin shekarar 2024 nan kawai.
Wanda ake ganin akwai ayar tambaya a cikinsa ta ɓangaren cushe na ayyukan 'yan majalisu da kuma su kansu waɗansu ɓangarori da ake ganin an yi amfani da kuɗaɗen a inda bai dace ba.
Sannan ga arin gizansu ma kuma. Kada ka manta duka a cikin wannan ƙunshin kasafin ne aka gano wai za a yi bohol, injin burtsatse ruwa na tuƙa-tuƙa.
A lokaci guda.
Za a yi guda 422, duk ƙwalli ɗaya akan naira miliyan 190 da motsi.
A cikin wannan ƙunshin kasafin shekarun.
A cikin ƙunshin kasafin kuma a cikinsu duk ƙwalli ɗaya a cikin wannan guda 400 a naira miliyan 190 da motsi aka sa masa kuɗin da za a yi shi. Sai ka ce tuƙa-tuƙa zinari.
Wannan
Babu ma wani guri da aka nuna ga inda fa za a kashe wannan kuɗin.
ballantana a ce ga aikin.
Tashin farko ma kada ka manta fa shi a tarihi sai aka zo aka yi abin da ba a taɓa gani ba.
Na
Empty box, ma'ana ya zo ya ajiye musu akwati babu fanko.
a matakin farko ba.
Eh, ya zo ya ajiye musu, ya gabatar da kasafi amma ya ajiye musu fankon akwati da suka buɗe babu daftarin kundin kasafin da kamar yadda aka saba bisa al'ada.
Sai dai daga baya kuma ai an ga jeri na wasu daga cikin ƙunshin kasafin kuɗin na ci gaba da gudana.
Sun yi a gurguje kuma sun amince da kasafin, sun je sun mayar masa ya sa hannu, amma ka san sai aka ce ta baya ta rago, sai mutanen mu ko kuma in ce sanatoci ko wakilanka na arewacin Najeriya suka zo suna kumfar baki cewar an fa zo an karkata ayyuka zuwa kudancin Najeriya a kasafi, saboda haka ba za ta saba ba, su ba su yarda da wannan tsari da aka zo da shi
Kaga jihar Zamfara ma maƙociya ai an ce babu aiki ƙwaya ɗaya tilo kwata-kwata babu.
a gaba ɗaya jihar ma. To amma ni abin da ya bani haushi ko takaici, su ne dai da alhakin wannan aikin taza da tsifar su tantance.
Duk da dai daga bayan aka zo ɗan uwa, kusan A wannan taƙi ba a kware musu baya baki ɗaya ba. Motsin da shi Sanata Abdul Ningi yayi matsayin sa na shugaban sanatocin arewacin Najeriya.
Kafin ya sauka ba?
Kafin ya sauka. Komai lalacewa ya fito ya haska wani abu wanda kuma wannan haskawar da ya yi, idan za ka iya tunawa, ai ya ɗan samu goyon baya waɗanda kuma alamu ke tabbatar da gaskiya abin da yake shirin bankaɗowa.
Sosai kuwa, har zuwa yanzu ma abubuwa suna ta ƙara fitowa da suke gaskata waɗannan abubuwa da ya faɗa.
To ka manta ma an ce a dawo da shi a ƙara bibiyar
Sosai, shi kansa shugaban majalisar dattijai ya ce za su waiwayi shi kansa wannan dakatarwa
mataki da aka dakatar da shi na watanni 3 ɗin nan ba. Sannan kuma a lokaci guda ai akwai kiraye-kiraye na binciki zargin ma da yi mana kafin a kai ga ɗaukar matakin.
Sosai. To amma kuma ai su majalisa suna ganin duk babu wani dalilin yin wannan. Saboda sun san idan aka tashi yin wannan binciken allura ce za ta tono garma. Shi yasa fa san sanatoci ko in ce 'yan majalisa da yawa suke tsoro na su yi magana da 'yan jarida ko su yi wallafa wani abu a shafukan sada zumunta kan abin da ya shafi wannan kunshin kasafin.
To wannan
saboda dukkanin su sun san ba su da ansar bayarwa.
Za ka iya tabbatar da wannan batu naka dan uwa idan aka yi la'akari da abin da ya faru a wayewar safiyar wannan rana ta Litinin. Sanatan nan na Cross River, Jarube.
Jaribe. Ka san shine ya tada balle a yi game da naira miliyan 500 da aka gano an tunkuɗa wa kowanne sanata a cikin waɗannan senior senators ɗin guda 50.
A waccan rana da shi Sanata Abdul Ningi waccar bankaɗa kenan.
Lokacin da aka fara muhawara akan bankaɗar Abdul Ningi.
A ranar ma aka dakatar da shi duka dai.
A ranar da aka dakatar da shi.
To ai an ce ganin buzu a masallaci Kuma idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta.
ya ishi tinkiya tsoron Allah. To shi ma tsoron dakatarwa da ke ji.
To ai kaga matakin da aka ɗauka a kansa.
To amma shi ya tona asirin naira miliyan 500 ai.
To da ya fara baka ga yadda ta kare ba tunda sauke masa abun magana bai karasa ba.
Bai karasa ba.
Sannan a lokaci guda kuma ana sauke masa ya ga matakin ladabtarwa da aka ɗauka akan Sanata Abdul Ningi.
To abin fa in ka kula tukunya sama ce take dukan ta ƙasa.
Tsakanin
ɓangaren zartarwar da ɓangaren majalisar dukkaninsu samkar an zauna ana daddatsa arzikin Najeriya ne, kuma duk wanda zai zo ya ce ba haka zai kamata ba to kawai za a ja masa layi. Saboda idan ka kula a cikin dai duk kunshin kasafin 2024 nan, Salisu, ka duba biliyoyin kuɗaɗen da aka ware a ɓangaren majalisa.
Duka a wannan waje.
Duk a iya zauren majalisa ne, wai ɗakin karatu, littattafan da za a zuba a ɗakin karatun,
wajen ajiye motoci,
asibiti da ɗan filin shaƙatawa na cikin zauren majalisa, sama da naira miliyan 40,000 aka ware a cikin
A lokacin da talaka ke fama da abin da zai kai bakinsa na salati.
To yanzu a irin wannan ƙasa, Salisu, a ce akwai gobe mai kyau kuwa?
Za a iya sa masa ayat tambaya ɗan uwa.
To.
Shi yasa masu gwagwarmaya kan al'amuran yau da kullum bakinsu baya shiru ai.
Kwarai da gaske, dan in baka manta ba akwai Mahadi Shehu.
Dan gwagwarmayan nan.
Sanannen dan gwagwarmaya ne wanda kuma har yanzu yana ci gaba da ɗaukar bakin jini ta fuskar adawa da ya saba yi tun daga tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari har zuwa kan ita wannan gwamnati da ta gaje shi.
Idan ka so ka ce tsage gaskiya ko mai ɗacinta.
To mun tuntuɓi Mahadi Shehu cikin shirin Kowanne Gauta kai tsaye domin ya gaya mana shin akwai haske game da goben mu? Amma dai ga wata hikaya da ya ɗauko.
Zan yi ba da wata 'yar hikaya ce, kila daga cikin wannan hikayar an tafi. Hikayar ita ce, duk wanda aka aika aka ce wane e sai te kasuwa ya so naman miya. Da ya je sai aga naman miya kala uku, ga mai daraja ta ɗaya, ga mai daraja ta biyu, ga mai daraja ta uku. Mai daraja ta uku nan rababbe ne. Sannan ya da kayan miya masu daraja ta ɗaya, daraja ta biyu, daraja ta uku, masu daraja ta uku rubabbu ne. Da saninsa cikin hankalinsa ya saka ya sai wannan na da kayan miya rubabbu, ya ɗauko ya kawo gidansa. Matar ta ce mishi, mai gida, kayan rubabbu ne. Ya ce a su nake so a yi mani miya da su, a mana abinci da su. Uwar gida ta bi umarni ta yi miya, ta dafa ta komi ta kawo. Ana kawowa abinci sai wari. Yanzu dan Allah yana da fuskar ya kalli uwar gida da ta mata ya aka miyan nan ba ta daɗi ba. Wannan abin da Najeriya take ciki, da sanin mu, da yaddan mu, da amincewan mu, ganganci ne muka, kuma mun san mun fada hanyar da wallahi ba ta bullewa. Sai dai babu abin da gagari Allah, duk abin da gagari dan ya gagari dan adam, to shi Allah abu ne mafi sauƙi a wurinsa.
Kamar yadda kai ma sharhinka ko hikayarka take bayyana mana, Hausawa na cewa gano matsala ita kanta rabin magani ne. Daga yadda ka gano matsalar kuma aka gano tushenta, anya ku a ce ba a san hanyar da za a iya bi a samu mafita ba a nan gaba.
Ka taɓa jin inda a tsari na mulki, a tsari na zaɓen shugabanni, a ɗauki mutane gurɓatattu, sannan shi mai zaɓa wanda Allah ya ba hakkin ya zaɓa, wai a ce abin da zai mai jagora wajen zaɓen shugaba, shugaban nan fa da rayuwarka da mulkin da mutuncinka da 'yancinka da dukiyarka da taka da ta da komi ta lafe fa a kansa. Amma sai aka farka wai ƙasanmu abin da ke jagorancin zaɓen shugaba shine ko yarensa ko addininsa.
Ko ɓangarancinsa ko taliya ko naira 500. Duk al'ummar da ta sanya irin wannan al'amuran cewa su za ta mata jagoran zaɓen shugaba, al'umma ce da ba ta da mafita.
To ka fahimci wannan hikaya dai ɗan'uwa, tunda na ga ka nemi ya ma ƙarin bayani.
Eh, jawabin Mahdi Shehu ya gwada in talaka ya gama zama ya gane kansa, ya san abin da ya dace wajen zaɓar cancanta.
Ma'ana ya san naƙi.
Ya san naƙi, ya kaucewa wani mata'i ko wata taliya ko wata atamfa da ake bayarwa lokacin zaɓe, ya tabbatar da cancanta zai zaɓa. To in Allah ya kaddara sai ka ga an samu yawwa, an sa ɗan ba, tafiya ana ta gwadawa hakan, ana ta gwadawa, wata ran za a dace.
an sa ɗan ba kenan. Kuma ka san ɗan uwa, wannan shine nau'in rashawa daga tushe.
Sosai kuwa.
A baka abin da bai kai ya kawo ba, ka sar yadda rayuwarka ko kuma makomar rayuwar al'umma Wallahi da gaske.
ta shekaru masu yawa.
Dan ba kai kaɗai ba.
Wal dama mana.
Da kai da 'ya'yanka da jikokinka
ai wata ka haifar wa hajjikokinka wannan matsalar ba tare da
Kuma in dai har za a ci gaba da tafiya akan wannan tarago kai Babu shakka.
gaskiya dai babu gobe mai kyau. Allah ya kiyashe mu to da Abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa.
Amin ya ya kai mu dan uwa. Mutuwa ta je kasuwa, babu ko shakka. Amma fa a kanan shi ma fa akwai wani al'amari da ya fara ɗaukar ɗumi dan uwa. Batu na naɗin ɗan gidan tsohon gwamna.
To a wannan kasan naɗi ya ɗauki hankali kuma mutane suna ta kace na ce a kansa.
Na shi Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso ba?
Musamman Ita tsohuwar gwamnati an sha kalubalantar ta, kuma su dai yan Kwankwasiyya din da jagororinsu ne suka riƙa kalubalantar ta cewar ta mayar da tsarin mulki tamkar na gado, an zuba iyalai da yan uwa a cikin tsarin mulki.
Sai kuma gashi suna ganin kamar mai dokar bacci na ƙoƙarin bigewa da gingedi.
To shine abin da ya janyo aka yi wa lamarin ca. To amma fa kada ka manta akwai da yawa a gefe guda da suke jin cewar babu laifi fa idan an yi wannan.
Honorable Yusuf Suleiman Bosho Sharaɗa ɗan uwa yana daga cikin waɗanda suke ganin cewa ba laifi bane dan yau an ce gwamna ya ɗauko nagartattun mutane irin su shi Mustapha Rabiu Musa Kwankwason, an danka musu irin waɗannan mukamai a ƙunshin gwamnati.
To bari mu ji shi.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje, tun a 2015 da aka tsaye da kai tarkon gwamna ya kamata kai wannan abin, ka ki kai, aka ɗauke ka, aka dasa ka, aka yi ma gata, aka yi ma komai, hatta rali da aka fita ba abin da kai, aka ɗauko ka aka dasa ka a gwamnan jihar Kano. Amma da karen da ka fara zama gwamna, da karanar ka mai da makiya su ne masoya, ka butulce jagora. Yau Allah ya kawo injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zo ya aikata abin alkhairi a jihar Kano, domin duk wannan abin da ake yi abin alkhairi ne, domin yau muka tabbata Abba ka cika nagartacce, Abba ka cika mutum mai amana, Abba kai ka zama jagora da yardar Allah.
Nagartacce ta sanya aka kawo shi Mustapha dan gidan Kwankwaso a matsayin wanda za a naɗa kwamishina?
To ai nagarta ce, ina ne bai je ba, 44 local government yayi, domin siyasa ce, dan an masa ba laifi bane.
Amma wace gogewa yake da ita?
Bari an faɗa maka, in dai gogewa ce, ka gaya mu Musa Iliyasu wace gogewa yake aka masa kwamishina, ka ɗauko Abdullahi Abbas wace gogewa yake da shi aka mai kwamishina. Dan haka balle Mustapha wanda yake da masters, dan yau an tsaye da shi a kwamishina, ai ba laifi bane ba.
Kaji Honorable Yusuf Suleiman Bosho Sharaɗa.
Wanda kuma ba shi kaɗai bane ɗan uwa.
Akwai su irin su Muntari ɗan Daram, kaga shi ma ya leko yana ganin cewa tabbas ɗauko shi Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso abu ne mai kyawu fa, kuma babu mata inda ya kamata a ce an zo an kalla har za a kushe.
Ai ya ce naɗin tamkar saka alheri ne da alheri.
Ya ɗauko Honorable Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso ya masa kwamishina, duk da ba mu san wanda guri za a kai shi ba, amma dai mun san a jihar Kano duk inda aka kai shi zai riƙe, to ko gwamnan ma aka bashi zai riƙe. Wannan abu ne wanda ya kamata mu yi cikakke godiya ta musamman ga mai girma gwamna domin saka alherin da domin a baya.
To kun yadda kenan ramakon biki aka yi.
Eh to ai in yi hakan shine daidai, ai tun a baya ya kamata a yi lokacin.
Ba duba ya cancanta ya kamata a yi batun da ku kuna cikin waɗanda kuma kuka riƙa kalubalantar ita tsohuwar gwamnatin Ganduje cewar an mai da ita ta yan uwa da iyalai.
To ina son tabbatar maka ai shi wannan dan an yi ai ba injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne yake gwamna ba, lokacin da yake gwamna in ya ɗauko shi ya masa kwamishina yana mutane za su yi ƙalubale, amma mutane yan hasara sai su zo su dinga surutan da bai kamata ba.
Yanzu kai ma kana da ja akan shine ya ruwa da tsaki wajen zuwan gwamnatin ke.
Tabbas ai mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a kaso 100 kaso 95 kowa ya ci zaɓe.
To shine to kaga da gwamnatin Kwankwaso da wannan dama da bambanci ne to da har za a kawo wancan labari.
Ai da bambanci, da gwamna ne yake gwamna kamar yadda tsohon gwamna lokacinsa da aka ce ga mukami ya faɗo akwai faɗaɗɗen takarar.
Shi ba zai a mulkin sa ba sai dai ya turo kenan a mulkin wata gwamnatin da ya kafa.
Akwai faɗaɗɗen takarar gwamna da ɗan faɗaɗɗen takarar mataimakin gwamna da faɗaɗɗen yan takarar sanatoci, amma ana jefo mukami ana jefo ƙwallon sai ya jefa ɗansa.
To kaji dai mu tare ɗan daram.
Na kwana Dimawa ko?
Eh, duka ka san ba iya fa kawai dan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso ne ake so a naɗa a waɗannan mukamai na kwamishinoni ba Salisu. Akwai wasu da yawa, idan baka manta ba ma akwai korarren kwamishinan nan dan Kibiya wanda ya barin zance yawa alƙalai barazana cewar Kano sai ta tarwatse sai an mutu.
A lokacin da ake dab da dakon sakamakon hukuncin yawwa kotu ko?
To ka san shi ma fa hadda sunansa a cikin dawowar waɗannan kwamishinoni.
waɗanda za a naɗa Ikon Allah.
Eh, hadda sunansa. Eh, hadda sunansa.
Ta je ta dawo kenan.
Eh, ta je ta dawo yanzu tunda ƙura ta lafa. Eh, ba mamaki kuma an masa faɗa an jamar kunne ko?
To wataƙila ɗan uwa wannan yana nufin kamar an samu Bakin zaren kenan.
Ai shine ba mamaki an shiga ɗaki an kulle an marfaɗa idan an yarda cewar, tunda kaga dai ai batun ma an yarda kuskure ba ta taso ba, tunda har dalilin kuskure ne aka kore shi.
Idan har an ja kunne kuma kunnen ya jawo, ya fahimci kuskurensa, dan uwa, zai iya bakinsa a gaba.
Gaskiya ne, kuma musamman ma in yana da wata fikira ko kwarewa da za a iya amfana al'ummar mutanen Kano za su mora cikin sha'anin mulki da za a yi, Ba zai zama laifi ba idan bisa cancanta aka ɗauko shi.
ba zai zama laifi ba.
Amma idan kallon abin ake ta sigar ramakon biki kawai, abokanan yaƙi ake bawa ganima, to ai kaga shine sai a ce to Allah ya kyauta kawai.
Ƙwarai da gaske Amin dan wato, amma dai akan wannan batu na naɗe-naɗen kwamishinoni akwai Habibu Indabawa mai yangu yangun Kwankwasiya.
Shi ma ya zo dai ga jinjina ne ga shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa naɗin ɗaya daga cikin waɗanda ake so a naɗa a waɗannan kwamishinoni, wato Honorable Abdul Jabbar Garko.
Da shi kansa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwason.
Dama a baya shine DG Investment, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, jajirtacce ne jarumi. Sannan kuma na ƙara jinjina da godiya da dukkanin kafatanin ɗan kishin jihar Kano. Wannan na matasa wato shine suka ce miƙa godiya ga mai girma gwamna yanda ya ɗauko kuma Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo shi, shi ma a mazaunin za a yi masa kwamishina. Muna godiya domin mai girma gwamna ka yi ginin ka fito mana da a yanzu magajin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato shine Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso.
So kuke ku ce idan Abba ya gama shine zai dora?
Bari mu gaya ma, duk cikar malami in ya cika ya tumbatsa so yake ɗansa ya gaje shi. Duk cikar basaraki in ya cika ya tumbatsa so yake ɗansa ya gaje shi. Duk cikar attajiri ko ɗan kasuwa so yake ɗansa ya gaje shi.
Shi yana da nagarta ta mulki to da zai iya gadar mai gidan nasa?
Mu ɗan Kwankwasiya alfaharinmu shine tun yanzu mun ga wanda za mu bi a gado.
Kun yadda kenan dai a yi gwamnatin gado.
Ba gado ba ne ba, da Kwankwasa ne ya kawo ɗansa sai a ce gwamnati da ikon Allah zai bawa mahassada da maƙiya kunya.
To kaji Habibu Indabawa mai yangu yangun Gandujiya Marabus.
Amma fa kafin Gandujiyar ai yayi Kwankwasiya.
Kwankwasiyar ya fara yi Marabus ya kuma Gandujiya.
Kome Ungulu ce ta kome gidanta na tsamiya. To amma dan uwa, ka san daga lokacin da take waɗansu daɗi akwai kuma waɗanda suke ganin kamar akwai saɓani.
Haka ne.
A lokacin da ita gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf a nan Kano ke ci gaba da tarukan shan ruwa, ma'ana buɗe baki da ƙungiyoyi waɗanda ake ganin kamar sun ba da gudunmawa. A lokacin ne 'yan baka, ma'ana 'yan gwagwarmaya a kafafen yaɗa labarai musamman ma rediyo, ke koken cewa fa har zuwa wannan lokaci da ake dab da karkare watan ba su ji saƙon kira ba.
Magana kake akan Jamilu Shehu Bakin Ruwa dai kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ko?
Ya ce azumi ya zo ƙarshe amma har yanzu ba su ji goron gayyata ba kamar yadda suke gani garguwar rago.
Gaskiya dai kam ai kamata ya ce su ne ma masu gayyato sauran bangarori na
Amma fa ya ce idan har akwai wata matsala ya kamata a ce an bincika ko kuma an yi magana domin a gyara.
Ai da matsala tun da kaga har yanzu dai an yi shiru din kamar. Amma dai bari mu gama jin ta'alikin sa tukunna.
Ya yi kira.
Tun da wannan wata mai alfarma ya kama ake zama da al'umma daban-daban, ake taron shan ruwa da su, ake yaba musu. Da shugabancin wannan ƙungiya ta NNPP Kwankwasiya Media Forum, muna yaba mai girma gwamna bisa wannan ƙoƙari da yake, kuma wannan ƙoƙari da yake ya gaje shi ne a gurin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda duk shekara yake zama da al'umma daban-daban ake taron shan ruwa da su. To a matsayin mu na masu magana a kafafen yaɗa labarai, tunda wannan wata ya kama muke ta saurari, tunda mun ji an kira ƴan uwan mu ƴan social media da sauran al'umma daban-daban, muke ta kasa kunne mu ji wannan kira daga mai girma gwamna, amma har yanzu mun ji shiru. Saboda haka kuma mun san irin ƙoƙari da masu magana a kafafen yaɗa labarai waɗanda mai girma gwamna yawa mukami a cikin mu suke ta yi ganin cewa an samu wannan zama tsakanin mu da mai girma gwamna, amma har yanzu wannan haƙa ya gaza cimma ruwa. Da wannan muke kira ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye, da mai girma Sunusu Bature Dawakin Tofa, da mai girma Alhaji Jamilu Danbatta, da mai girma Abdullahi Tanka Galadanci, da sauran duka wakilanmu da aka yi wa mukamai waɗanda suke yan magana su magana a rediyo, muna kira a gare su dan girman Allah idan wata matsala ce tsakaninmu da mai girma gwamna su yi ƙoƙari a gyara ta, domin a zo a samu a wannan zama da mun gudun dariyar yan adawa. Domin masu magana a kafafen yaɗa labarai mun yi gwagwarmayar da sai da ta kai ta kawo wasu mu daga cikin mu sun yi gudun hijira daga unguwanninsu, daga gidajensu, saboda adawa da suke da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje.
To kaji Jamil Shehu Bakirwa na NNPP Kwankwasiya Media Forum.
Shine fa. Shine dai. Gaskiya abin dubawa ne wannan, ya kamata a ce zuwa yanzu kar a ci Talata da Laraba a gama kuma a ce.
To amma da yake ya ambato ai kaga waɗansu daga cikin jagorori ya yi magana irin su Tanka Galadanci ai. Dan har da wata a ƙasa za a ji sun ɓara.
Za a ji. To Allah ya kyauta.
Amin dan uwa.
Wannan Salisu shine tana min da abu guda ɗaya da nake son mu ɗan yi sharhi kafin mu rufe shirin. Ka san a baya-baya gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi magana cewar wata 6 aka bawa dukkanin kwamishinonin nan.
Na su fito.
Duk wanda bai yi abin da ya dace ba, ma'ana bai yi performance ba, to fa za a canja shi, dama a matakin gwaji suke.
An ce kowa ya fito ya bayyana irin ƙoƙarin da ya idan da wata matsala ita ma ya haska
Ƙoƙarin da ya kuma ka san yayi tafiya aka bayar da fam ɗin da kowanne kwamishina ma zai cike ije gabatar a ofishin shugaban ma'aikata. Na fadar gwamnati.
Sakamakon ya fito ne?
An je sun riga sun kai, amma dai har yanzu an lallaɓe sakamakon, an ƙi faɗa, kuma an ƙi a ɗauki mataki na zahiri da za a ce sakamakon wata 6 da aka bayar ɗin nan ne wannan bai yi abin Ba mamaki amma sai a waɗannan kwamishinonin sabbi da aka fito da sunayensu za a ce wataƙila gurbin waɗansu za su maye saboda wataƙila ba su taka rawa ba.
Za a iya ganewa.
Wataƙila a nan za mu ji ansa.
Ko kuma makin ɗin jarabawan ne da yawa.
To shine amma jarabawar kwamishinoni ba fa shine za a ce a rana ɗaya fa sai ga an yi makin ɗin jarabawar ɗalibai 100 fa.
Ka san jarabawa fa. To kada ka manta, idan ana magana kwamishina, nauyi ne na al'umma sama da mutum miliyan 20 a wuyansa.
To ai kuma shi kaɗai za a yi wa jarabawar ai.
Kwarai da gaske. To amma ai za ka taje ka tsefe ƙananan hukumomi 44.
To abin da kowanne kwamishina na rawar gani abu ne ɓoye idan yayin?
A to ai gwamnati da jama'arta dan uwa.
Salisu. Akwai wata majiya da ta ce dakatar da gwamna akai aka ce dan jira.
Akan?
Eh, akan zancen matakin da ya so ya ɗauka ɗin.
Daga gwamnatin sama kenan.
Daga kafa gwamna bayan cikar wata 6 ɗin, bayan dawowarsa daga tafiyan nan. Amma kuma an ce ya ɗan jira tukunna. Ba mu san menene zai To shine duk nan gaba idan ta yi tsami za mu ji, tunda baka so a buɗe labarin.
A matsayin shawara ko kuma a matsayin umarni.
Ni da na so mu buɗe shi, amma tunda Eh, in ta yi tsamin zaka ji.
To a bari idan ta yi. To Allah ya kai mu.
Amin. Bari in barka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin Ibrahim Isaac dan Kwarano da muka kasance tare, sai ragowar abokan aiki da suka haɗa da Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, sai Nasir Salisu Zango da ke a matsayin jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.